Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Yarinya Mai Taɓargaza, kashi na 9. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sun yi nisa da unguwar suka hango wata mota na bin bayan su. Tun yaya Zakar na ba ta hanya ya ja ya tsaya. Ganin motar ta nemi waje ya sa shi yin kamar yana jiran wani abu ne. Rage gilas ɗin motar saurayin da ke mazaunin direba ya yi, ya miƙo yaya Zakar hannu. Saurayin da akalla zai yi shekara 30 a duniya. Matashi ne bugu da ƙari ga kyau. Kai ka ce ɗan Indiya ne, gashin idonsa kamar na mace. Pink lips ɗin shi abin sha'awa. Ga baƙin saje da ya kewaye fuskarsa, bugu da ƙari ga shi fari kyakkyawa. Dai taƙaice muku zance, iya haɗuwa wannan gayan ya haɗu. "Barka abokina," Kamis ya ce. Yaya Zakari ya ce, "Yawwa, barka, amma dai ban gane ka ba," cewar Yaya Zakari. Murmushi Kamis ya ce, "Sunana Kamis, ɗaga Alhaji Abubakar Minera. Ba lallai ka sani ba, amma na san kana jin labarin mahaifina a faɗin ƙasar nan." Kamis na maganar yana kallon Aisha da ke backside suna ta wasa ita da Ummi. Lura da irin kallon da Kamis ke yi wa Aisha, anya babu ayar tambaya? Yaya Zakari ya faɗa cikin ransa. "Ok, na gane shi tabbas, ai ba ɓoyayye ba ne," Yaya Zakari ya faɗa. Jim Kamis ya ce, "Wayannan ƙannenka ne?" Eh, Yaya Zakari ya ce tare da haɗe rai. "Masha Allah," Kamis ya faɗa, "ko za ka bani adres ɗinka?" Waro ido Yaya Zakari ya ce, "To menene dalilin hakan?" Ya tambayi kanshi. Tsintar kanshi ya da bashi har da lambar waya, godiya Kamis ya yana sakarwa Aisha da Ummi kyakkyawan murmushinsa. Hankalin Aisha ne ya karkato ga yaya, ta ce, "Yaya, dama kana da aboki bature ne?" Yaya Zakari ya ce, dan a halin yanzu ya fara da na sanin ba Kamis adireshinsa da kuma lambar waya haka kai tsaye kamar mahaukaci. Bai san shi ba daga cewa shi ɗan gidan Alhaji wane ne. Gashi ya ja mota ya yi gaba bayan haka yana ta yi wa Aisha murmushi. Ya daɗe a wajen ya juya suka nufi gida don baya jin zai iya kai su inda ya niyya. "Yaya, ya na ga kaya hanyar gida?" Aisha ta tambaya. "Eh, mun fasa ne." Haɗe rai suka yi, zuciyarsu babu daɗi. Haka ya dawo da su gida ya yi fakin motar a waje, suka buɗe suka nufi cikin gidan. Da sallama suka shiga, babu motsin kowa, gidan kamar ba mutane. Kai tsaye ɗakin Anti Firdausi suka nufa. Samunta suka yi a kwance a falo duk ta rame, ga awara cikin farar leda a gefe. Hankalinsu na kan awara suka ce, "Ina wuni anti?" Ɗago kai ta ce, "Lafiya, shine kuka gudu ko?" Dariya suka sa suna cewa, "Nan ba a yawo shi yasa." Yaya Zakari ne ya shigo hannunsa riƙe da baƙar ledar kankana a yanki. Ajiyewa ya nemi waje ya zauna ya ɗauko ledar tare da mimmiƙa musu kowa ɗaya, suka tashi za su fice. Ya ce, "In ba za ki ci awar nan ba ki ba su ma." "Ba su," Firdausi ta ce, ta mayar da kai ta kwanta. Gida ne tangami mai kyau da tsarin gidan abin kallo ne. Tsayawa misalta haɗuwarsa ma ɓata lokaci ne. Fakin Kamis ya yi da motarsa, wata budurwa na ga ta taho tana cewa, "Bro, yau kuma da kanka kake driving?" "Afnan, ba wani guri na je ba, so ki damu. Mu shiga ciki." Wacce ya kira da Afnan ɗin ta riƙe masa hannu suka shige tsararren falon gidan da ya ji kayan alatu. Akalla za ta yi shekara 19 da haihuwa, fara ce sosai kamar Balarabiya, ga dogon hanci. Suna shiga suka tarar da wata dattijuwar mata mai kama da Kamis. Cikin fara'a matar ta ce, "Mai so ne na ka jiya ka tun safe." Ya ce, "Mami, karki damu, ba wani nisa ne ba. Amma wallahi ina cikin damuwa Amina." Ya marairaice fuska kamar mai shirin kuka. "Damuwa kuma mai son Ami?" ta tambaya dan son jin ko menene. Afnan kallonsa take ko kifta babu, dama in sun zauna akan sami wani hakan ta mutu.
Akan samu hakan ta mutu a kansa, shi kan bai san ma tana yi ba. Tashi ki ba mu waje, Kamis ya faɗa tare da kallon Afnan. Turo baki ta ce, "Ammi, kin gansa ko?" Murmushi Ammi ta yi ta ce, "Ƙyale ta son, kar ka damu, ina jin ka." Gyara zama ya tare da riƙo hannun Ami ya haɗe da nasa ya ce, "Amina ga matar aure." A gigice Afnan ta kai dubanta gare shi da mamaki, da gaske yake maganar, babu alamun wasa. "Alhamdulillah my son, dama ina bakin cikin a ce duk iya wannan shekarun naka babu mata, ai babu daɗi. A ina take?" Ami ta tambaya. "A Tudun Wada ne, na ma sami address ɗin gidansu." Farin ciki fal zuciyar Ami. Afnan kan miƙewa ta yi kamar za ta tashi sama ta bar wajen. Babu wanda ya maganar ta, suka ci gaba da hirar budurwar da ya ce. Sai kwatanta wa Ami kyau irin nata yake yi. "To na ji, tashi mu je ka ci abinci, na san babu abin da ka ci," cewar Ami. Ya ce, "No Ami, ni wanka zan yanzu in tafi, ki taya ni da addu'a." Ami da fararta ta ce, "Insha Allah, amma sai ka ci abinci." Miƙewa ya nufa dining ya buɗe flask, tuwon shinkafa ya gani, yana buɗe kulan miya ya ga miyar kuɓewa ɗanya. Murmushi ya ce, "My Ami, yau you love me over." Dariya Ami ta yi ta ce, "In ban yi maka ba zan yi wa my son? Farin cikin ka shine nawa." Ya ce, "I love you my Amina." Ta ce, "I love you too my son." Ami ta faɗa tana dariya. Wanke hannunsa ya fara kai loma, kasancewar gwani ne gurin cin tuwon shinkafa miyar kuɓewa. Yana gama ci ya buɗe farfesun kaji ya ci kaɗan, ya ɗauki Hollandia ya sha, ya miƙe ya ce, "My Ami, yau fa ki haƙuri, hira zani wajen surukarki." Dariya Ami ta kuma sawa tana girgiza kai. Ya zo wucewa zuwa bedroom ɗinsa ya ci karo da Afnan tsaye tana kuka. "Lafiya kike kuka?" Kamis ya tambaye ta tare da shigewa bedroom ɗin nasa ba tare da ya tsaya ya ji amsar ta ba. Kuka ta kuma fashewa da shi cikin ranta tana mamakin halin ko in kula da lamuranta. Kamis na fitowa daga wanka ya nufi gaban mirror ya shafa daɗaɗɗun mayukansa da turare. Kayan da ya ɗauko ya sanya shadda ce gizna blue wacce ta sha aiki. Ya sanya hula, ya ciro sabon takalminsa ya sa, ya kuma feshe jikinsa da zafafan turarurruka. Ya ɗauki wayansa ya fito falo a inda ya bar Ami, a nan ya same ta. Tana zaune amma hankalinta na TV. Ya ce, "Amina, na fito." Kamis ya ce, "Masha Allah, ka gaida surika ka ce ina gaishe ta." Duk wannan zancen da ake yi Afnan na rakuɓe a gefe tana kallo. Fitowa harabar gidan ya kai tsaye parking space ya nufa. Drivers ne suka fito da gudu suna cewa, "Barka mai gida." Yawa kawai Kamis ya ce, "Kowa ya koma mazauninsa. Ba nisa zan yi ba kawai." To suka ce, "Allah ya kiyaye hanya." Kamis ya ce, "Amin." Motar ya ɗauka aka buɗe masa gate ya fice cike da nishaɗi. Tafiya yake amma ɓangaren zuciyarsa wannan yarinyar da ya gani ta tafi da tunaninsa, tabbas yana son ta. Ya yi tafiya mai nisa ya iso unguwarsu, danna lambar Yaya Zakari ya yi. Ringing ɗaya aka ɗauka, cikin sanya murya Yaya Zakari ya ce, "Da wa nake magana?" "Kamis ne wanda ka ba address ɗazu." "Ok," Yaya Zakari ya ce, "na gane, fatan dai lafiya." Ya ce, "E lafiya, gani a unguwarku." Zaro ido Yaya Zakariya ya ce, "To gani nan fitowa." Haɗa ido suka yi da Anti Firdausi ta ce, "Lafiya?" "Lafiya," Yaya Zakari ya ce, kana ya ɗauki wayarsa ya fice. Yana fita ya shiga waige-waige don Kamis ya sauya mota, ba ta ɗazu ba ce. Fitowa Kamis yana murmushi tare da ƙarewa gidan Yaya Zakari kallo, jinjina kai yayi ba tare da ya ce komai ba. "Abokina," Kamis ya faɗa cikin ɗagun murya. Juyowa Yaya Zakariya cikin ransa yana cewa, "To me wannan bawan Allah yake so a wajena?" Ƙarasowa Yaya Zakariya ya zuciyarsa cike da wasu wasi da kuma fargaba. Tabbas Kamis shi ne wanda ake hira da shi gidajen talabijin da dama. To gashi yanzu ya gan shi a zahiri. Ba wani abu yake nema ba kuwa? Kamis ne ya katse masa zancen da cewa, "Barka da yamma." Ya miƙa ya Zakari hannu, shi ma yayan hannu ya miƙa Kamis suka gaisa. Kamis ya ce, "Ya yaran na lafiya yaya?" Yaya Zakari ya basarwa Allah farin ciki na Dan Allah farar ciki nake so ka gaya min sunanta. Zaro ido ya Zakariya ya ce, wa'annan yaran fa shekarunsu 11. Wannan shekarar ce ma ta 11n. Murmushi Kamis ya ce, ko da ganin su ai mai hankali zai gane shekarunsu. Za mu gaisa ne kawai. Ba sa nan, yaya Zakari ya ce cikin ɗaura fuska. Ina suka je? Kamis ya tambaya. Jin shishigin na neman yawa yaya ya ce, sun koma islamiyyar kwana. Shiru Kamis ya kasancewarsa mutum mai saurin fahimtar ƙarya da gaskiya. Ya juya kansa yana shirin shiga mota ya ce, don Allah in sun zo ka gaishe su. To za su ji, yaya Zakari ya ce. Tashin motar Kamis ya yi ya sa shi jan goron numfashi ya fara tunani mai kiɗimarwa. Kasa ƙarasawa gida ya da ƙofar gidansu ya samu dakali ya zauna. Sai tambayoyin Kamis suke dawo masa sabo. Cikin hikima kan malam ya shigo gida da fara'arsa ya samu mama ta gama jalof ɗin shinkafa da taliya sai ƙamshi take. Mama na ganin sa ta ɗaure fuska ta juya kai gefe. Ya tare babbar riga ya yi tare da rataya carbi a kansa ya ce, haba maman Aisha, fushi yake da ni? Wannan yarinyar ta zo ta haɗa mu da ke ko ta zamo tauraruwa kuwa? Inna lillahi, mama ta ce. Kafin malam ya karasa cikin zafin rai ta ce, ina ga dai Aisha ba ‘yarka ba ce ba ko kake siffanta ta da abubuwa marasa kyau, ga tsana da ka ɗora mata. Anya kana tunanin wannan abin ba zai fandara zuciyarta ba? To yi min faɗa malama, yanzu dai zubo min abincin ci tukunna, ko shi ma ba za a bani ba sai an yi min faɗa. Ta ce, ni na isa, gaskiya nake gaya maka, mama ta ce. Ta miƙe ta shige ɗaki ta bar shi a wajen. Tukunyar ya nufa kai tsaye tare da buɗewa ya ɗiba abinci iya son ransa mama ba ta sani ba. Washe gari malam ya tashi da azababban zazzaɓi, mama da ta shigo gaishe shi ya buɗe ido ya galla mata rara ya ce, wato shinkafar da na ɗiba jiya don baki bani ba shine yau na tashi da mugun zazzaɓi, to ban shirya mutuwa ba. Malam ya faɗa yana ci gaba da masifa. Sai da ya gama mama ta ce, tunda masifa kake nema kwana 2 gara bar ma gidan, me amfanin zamana, kana nufin ni mai ya ce ko yaya? Jin mama ta ce za ta bar gidan ya sa wani mugun zufa keto wa malam, ya san har mama ta bar gidan to fa shi gaba ɗaya kashinsa ya bushe. Shigewa ɗaki mama ta yi don fitinar malam ta fara isar ta. Ko da Kamis ya koma gida babu wanda ya kula duk da ya ga Amin nasa a falo, amma ya wuce ta ko kula ta bai yi ba. Ganin haka ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, miƙewa ta ta nufi bedroom ɗinsa da ɓacin rai a fuskarta. In har yana cikin damuwa baya kula kowa. Tura ƙofar ta yi tare da sallama ta ce, mai son, me ya faru na ga ka shigo cikin damuwa? Kansa sunkuye duk da sanyin esin da ke kaɗawa bai hana shi zufa ba kamar wanda ya yi wanka. Zama Ami ta yi kusa da shi ta riƙo hannunsa tana murzawa cikin sanyin murya ta ce, bayan rasuwar abbanka ban da buri banda in dinga ganinka cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Gashi duk iya ƙoƙari na yau na ga na gaza. Ami ta fashe da kuka. A razana Kamis ya dago ya kalli Ami ya kwantar da kansa kan cinyarta ya saki kuka. Tsagaita kukan nata ta ce, to faɗa min me ya faru. Ami ina son ta, Ami yayanta baya sona. Zaro ido Ami ta ce, yanzu akan wannan kake ta dada hankalinka? Insha Allah zan shige maka gaba da yardar Allah my son, kar ka samu damuwa, kuma bana son ƙara ganin ka cikin wannan yanayi. To Ammi, Kamis ya share fuskarsa ya ce, Ammi yunwa nake ji. Ammi da farin ciki ya kama ta ganin ɗan nata ya saki, ta kamo hannunsa ta nufi dining da shi. Ta buɗe faten dankali wanda ya ji kifi da kayan lambu ta shiga bashi a baki yana ci suna hira yana ƙara kwatanta mata kyau irin na Aisha, amma har yanzu bai faɗa mata Aisha yarinya ba ce. Bayan Ami ta gama bashi ya miƙe yana dube-dube tare da cewa, Amina, Afnan. Afnan ta je gidansu ɗazu, cewar Ami. Jim Kamis ya yi ya ce, ko lafiya Ami? Ami Take tattara plate ta ce, "Oh, na dai ga ta ɗau bar fuska babu walwala. Na tambaye ta menene, ta ce babu komai, so ni kuma gaskiya ban matsa mata ba tunda ba yarinya ba ce." Shiru Kamis ya yi, ya riƙo hannun Ami ya ce, "Gobe za mu ko?" Murmushi Ami ta ce, "Insha Allah." Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.